Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 31. Wani irin kuka ne ya kubce mai tsumin zuciya, ƙirji na yana ɗagawa. Na yi kukan da kukan kamar ba zan daina ba. Maganar sawara na ji a bayana tana cewa, "Subhanallahi Janna, kukan me yake yi a nan?" Sauri ne yana goge fuskata da hannu ina tsayar da kukan. Na wanke fuskata jikin famfo cikin kicin ɗin. Ban ce mata ƙala ba, na wuce ta na fita daga kicin ɗin. Can bayan gidan na je na zauna ne kaɗai, na saka kaina cikin gwiwata na ci gaba da kuka. Sai da na ji kaina yana min mugun ciwo sannan na haƙura ina nan wajen har aka yi sallar magariba. Tashi na koma cikin nima domin yin sallah. Motarsa da na hanga ne ya bani tabbacin cewa ya dawo. Duk yadda bana son haɗuwa da Mina, dole ne mu haɗu tun da ɗakin mu guda. Tana kan gado tana faman danna kwamfuta, murya ta shaƙe sosai ne sallama cikin ɗakin. Amma bata amsa ba. Don ban damu ba, na san hakan za ta faru ai. Alwala ne na zo na kabbara sallah daidai sai da na ji wani dogon tsaki daga bakin Mina. Rintsa idona ne saboda na san da ni take. Ƙala ban ce ba, na kabbara sallata. Sujjada ƙarshe na daɗe sosai ina kuka. Na ma kasa addu'a, da ƙyar dai na addu'a na tashi na sallame. Na daɗe zaune ban tashi ba, ina jin Mina tana waya. Maganar saurayin da take min ranar ita ce suke yi da wata a waya. Ni fa daga ranar ba mu sake haɗuwa da shi ba wallahi. Abin da dai na sani, ya ce min shi Kano yake, sannan sunansa Salisu Jafar. Muna dai waya sosai wallahi. Jamila gaya ne yana da saurin shiga da kuma har yanzu bai ce min yana so na ba. Kawai fira muke yi da shi. Ya sabar min da kira sau uku a rana, safe, rana, dare, har in bai kira ba nake jin babu daɗi. Turo ƙofar da aka nesa ta kashe wai tana cewa tana zuwa. Ban juya ba sai da na ji muryar mamma tana cewa, "Ku fito mu ci abinci." Mina ta amsa mata da to, ta juya ta fita. Ban motsa daga inda nake ba. Sunan da na ji ta ambata na saurayinta yasa na ji gaba na ya faɗi. Sai irin sunan yayanmu. Ko dai shine, to me zai kawo shi Kaduna, shi da bai gama karatun nashi ba ma? Na dai watsar da magana kurin, ina jin sanda ta fita daga ɗakin kwanciya dai bisa kafet ɗin inda na yi sallah. Zazzaɓi ma nake ji yana sauko min, ga ƙirjina yana ciwo saboda rashin cin abincin da na tun breakfast ɗin da na yau ban sake cin komai ba. Sake shigowa aka yi, na ji Minar tana cewa, "Ki fito ki ci abinci aka ce." Ba tare da na juya na kalle ta ba na ce, "A'a, na ƙoshi." Cikin jin haushi ta ce, "Hakan ma ya fi ai, cikin ki ba nawa ba." Ta ja tsaki tana ficewa. Wasu hawaye masu zafi sun cika min ido na suka fara zuba, duk da ido na rufe yake. Ba mai iya fahimta abin da nake ji muddin baka taɓa ratso irin wannan rayuwar ba. Kowa na tsoron mutum, kowa na tsoron mutuwa, amma ni ina son ta, ina fatan ta ɗauke ni daga wannan duniya. Allah ya sani na gaji da hakan, duk da na san dole za su ji haushi na, amma ni ban ga abin da na yi ba. Dadi ba ni na ce ya so ni ba a zuciyarsa ba. Sannan da da saƙon guda ban taɓa jin ƙaunarsa da niyyar aure ba. Bai taɓa maida masa wani martanin saƙon sa da yake aiko min da shi ba ta idonsa ba. In ma ba yau ba da na fuskanci wannan canjin daga gare su, ban san wani da ake toyawa ba ga zuciyarsa ba. Amma tunda abin ya kai ga haka, wani aka haifi uwata, ai dole na bar shi. Mamma ta sake dawowa, fuskar ta babu walwala sosai. Tashi ne zaune ina sauraron ta. "Kika ce kin koshi, me kika ci? Tunda kika dawo baki ci komai ba, maza ki fito ki zo mu ci abinci." To kurin na ce mata, na taso na fito na biyo ta. Daga ita sai Mina dining din. Haka na zauna na zuba abin da zan ci kaɗan na fara tsakura. Zuwa can na ji Mina ta sake jan wani dogon tsaki ta ce, "Aikin banza da wofi. Allah ya tsina dai munafiki." Cak na tsaya da abincin na tsira mata ido ina kallon ta. Wani bakin ciki ya zo min iyakar wuyana kamar zan amayo zuciyata. Mamma ta ce, "Ke da wa?" Ya tsina fuska ta ce, "Ni da maci amana mamma, mutum da ya ji haushi, mutum da ya ji haushi. Da ce akwai waya a hannunta, duk abin da ba zan ce, duk abuna ba zan ce da ni take ba. Amma kowa ke wajen ya san da ni take." Aje cokalin nan ina mai da kwallata na ce, "Amanar mai na ci naki Janna? Duk wannan fusge-fusgen da ke akwai abin da na yi miki ne da kike ta zabga min tsaki haka tun a cikin ɗaki? Ai kamar an tunzura ta, ban san haka take da jaraba ba sai yau." Cike da bala'i da masifa take cewa, "Dama so nake ki tanka, bakar munafuka. Ashe da biyu kika zo cikin gidanmu don ki tarwatsa mana farin ciki? Kin je can kin haddasa musu bala'i kin gudu, shine kika zo nan mu ma ki dasa mana bam ɗin da kike dasawa. Annamimiya, kara da kiyashi kawai. Duk su muka sau ɗinki, ashe ubana ke bibiyewa, ko kunya baki ji? Dube ki jajakura banza kawai, wannan kyan naki shine ake kira kyan dan maciji. Wallahi tallahi kin ci ƙarya, kin kwana da yunwa. Ubana yafi ƙarfin ki. Ke asuwa dangin tsiya, daman an ce tsintacciyar mage ai bata mage." Yadda take masifar bata ji bata gani, duk da mamma ke ta mata magana ta ki, amma ta ƙi yin shiru. Ni kan kuka kurin nake kamar Allah ya aiko ni, sai dai na ji saukar mari tas da mugun ƙarfi. A zabure na ciro kaina a fuska, na ciro kaina, fuskata ta yi kace-kace da hawaye. Mamma ce ta tashi cike da bacin rai ta wanke ta da mari. Dadi na tsaye daga can ya rungume hannuwansa yana kallon ta. Kuka ta fashe da shi. Mamma ta ce, "Idan kika sake furta wata magana ana sai na kwalle da ke a nan gurin, sha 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 kawai, tashi bar nan gurin." A guje ta ruga ɗaki ta bar mu kamar an dasa mu.
Ga dukkan alamun mamma ta ji kunya abin da Mina ta yi. Bata ce mun komi ba, daɗi ne ya ƙaraso wajen yana cewa, abin da kika yi Maryam kin yi daidai. Kin gaya ma yarki cewar ga abin da ya faru tsakanina da ke dan ta taya ki faɗan? Gashi nan ta taya ki ai, burin ki kuma ya cika, kun ci mata fuska. Ni ya kamata ku yi mawa ba ita ba, saboda bata san ma me nake ciki ba. Inda kin san irin ƙoƙarin da take a kanki, ba za ki taɓa nuna mata ko a fuskar ki ba ma. Shine zaki haɗe baki da yarki ku ci mata fuska? Ya ishe ka haka Nura. Mamma ta katse shi cikin tsananin ɓacin rai tana ci gaba da cewa, waye shugaba a cikin wannan abin in ba kai ba? Waye janyo komi eh? Kar ka sake ka ɗora min laifi. Inda san ranka da na zuciyarka bai kai ga saka ma ranka cewar kana son ta ba. Duk da haka bata taso ba ma. Ko waye ma dole zai haka, zai haka. In na iya sarrafa zuciyata tun sai da na gane me kake nufi. To in wata ce wallahi cikin dare za ta babbake yarinyar, za ta babbake yarinyar kowa ma ya huta. Akan me zaka ɗora laifin kuma a kaina iye? Tabbas na sanar da 'yata saboda ita ce za ta taya ni jin baƙin ciki. Amma har raina ban taɓa bata damar wulaƙanta ta ba. Inda baka yaudari kanka ba, me zai kawo haka? Abin kunyar ka ne a ce dan kanwarka na son yarinya kai ma kana so. Wallahi na jima ban ji wanda ke da son kanshi irin hakan ba. Ta tashi fu ta bar wajen. A lokacin kuka nake wurjanjan majina da hawaye sun yi kaca-kaca a fuskata. Na tsana kaina, na tsani kowa a duniya nan. Yanzu duk a kaina ake wannan. Allah, me yasa kai min wannan kyan da yake jaza min masifa kala-kala? Ni ma ban da abin cewar ganin sa gabana. Hauhawa tsanarsa nake ji nesa ba kusa ba. Mamma ta yi gaskiya da ta ce shine musabbabin komi kuma babu bakin munafiki sai shi. Ko na koma ɗaki, Mina wayar take da saurayinta mai sunan yayan. Ko ɗin da nake bata duba ba, ni ma ba ta ita nake ba. Na riga da na yanke shawarar cewa gobe zan bar gida. Daman tsinke na haka na zo, haka kuma zan koma. Duk abin da na mallaka ina a nan gidan zan tattara na bar musu kayan su. Makaranta kuma na yafe. Na ɓata shekara guda ta tafi a banza. Dan cikin week ɗin nan muke sa ran fara exam. Na gama aji ɗaya kenan, da daina zauna wannan abin ya faru gara na tafi kawai. Ko baba ya huce ko bai huce ba, ko bai huce ba zan koma ba, sai dai ko baba ya huce ko bai huce ba zan koma, sai dai ya kwaɗa da ni. To sallar asubahi na sallame daga ni sai kayan jikina da hijab su ma don kar na tafi tsirara ne, amma da na tuɓe musu abin su. Zan ta yi inda na fi wayo. Na zauna gaban inna ko aikin gida nake mata ya fiye min alkhairi. Karatun da nake ƙwaƙwarsa na haƙura, wata rana inda rabo na yi shi. Ganin duhun asuba ne kowa bacci yake, shi yasa na fara san na fice daga cikin ɗakin namu. Na aje waya da ya siya min gefen Mina ne ficewa ta daga ɗakin. Falon duhu amma aka na saɗaɗo na lalubo ƙofa. Na san jikin ƙofar muke barin ki cikin sanda kamar ɓarauniya haka na buɗe ƙofar. Ina fita na rufe musu. Mai gadi ma bacci ke kuma ƙofar gate kulle take. Na tsaya tunani yadda zan yi na fita. Dole dole dai sai na tada shi din. In na tada shi ta ya zan tafi bai ganni ba? Na daɗe laɓe ina tunanin yadda zan yi, zuwa can na ji an fito daga ƙofar cikin gida. Gaba na ya faɗi, na samu na ɓoye sosai cikin flowers. Mina ce da daɗi da mamma, da alama wani ya ji buɗewar ƙofar falon. Tada mai gadi aka haka suka ringa sintirin nema na. Shi da buɗe ƙofar gate ma yana cewa, wallahi tallahi Alhaji ban ganta ba kuma ban ji an buɗe an fita ba. To ko baccin na yayi nauyi ne har ban ji fitar ta ba? Don girman Allah ka yi haƙuri. Faɗa daɗi ke yi kamar zai ari baki. Suna na aka kiran sallah asubahi na biyu, don ni tun kiran farko na tawa sallah. Ciki suka koma suna sake duba ni, shi kuma mai gadi ya zaga can bayan gida. Da wannan damar na samu cikin hanzari na ruga a guje. Na sake cikin ƙarfi na kamar wacce yan fashi suke biyo ni. Dama na saka niƙab na rufe fuskata in kuma ina da kuɗi sosai don wasu ma a can na baro su. Dadi na yawan ba mu kuɗi ni da Mina, wai ko mun ga abin da muke so a makaranta. Ban ji kashewa ba, ashe dai za su yi min rana. Ban tsaya da gudun ba sai da na ga nema a unguwar shegen nisa. Ko da a ce suna biye da ni to ba za su iya kamo ni ba. Taxi na tara ina haki na ce, malam kai sauri don girman Allah, tasha za ka kai ni inda ake hawa motar Kano. Wasu 'yan daba ne suka biyo ni. Jiya haka bai tsaya ba ya ja a guje muka bar wajen. Ajiyar zuciya kurin nake, ban samu nutsuwar zuciya ba sai da ya kawo ni har tashar. Bai tafi ba sai da ya ga tashin motar ta ma, haka yasa na bashi sama da kuɗin da ya kawo ni tashar. Aiko yana taimun godiya. To kamar almara wai ni ce zan koma gida bayan tsawon wasu shekaru da suka wuce. Na zo ba da son raina ba, ina cikin tsananin tashin hankali. Yanzu ma zan koma ba da son raina ba, wani ta cikin wani kuma tashin hankali. Shin ni shike na rayuwata aka za ta ci tafiya babu farin ciki? Duk inda na je sai na haddasa fitina. Ina zan sa kaina na ji daɗi ne wai? Ji nake kamar ni kaɗai ce wacce ke cikin jarabta mai tsanani na zafi da kuma ciwo. Da ni gai nake duk wanda yake cikin damuwa bayan ni yake, kuma tashi nafila ce akan tawa. Ina rakuɓe jikin taga cikin mota, driver na ta shirya da gudu. Ba zan ce ga lokaci ba tunda babu waya, ba waya garan ba. Na san dai yadda rana ta buɗe 10 ta yi na safe. Kawai tunani nake koya zan iske innan mu Zainab, yayanmu da kuma baba, za su ji daɗin ganina ko zai sake korata? Wannan zulumin yasa ko baccin mota ma ban yi ba saboda ba ni da kwanciyar hankali. Da misalin ƙarfe 12 na rana muka sauka cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo an fika. Ba zan mance kwatancen gidanmu ba, duk da ban san sunan unguwarmu ba. Kuma shekara 2 da wani abun garin ya canza min, ya ƙara cika sosai. Allah ya sa ba zan ɗumauce ba, daga ni sai kuɗi ga hannuna na fito bakin titi ina kallon garin. Hankali na buɗe bakina yana cewa, ya Allah ka sa mutuwa ko aure shi zai sake raba ni da ahalina, ya Allah ka sa iyakar dukkan wahala ta kenan. Na sauke ajiyar zuciya ina tara a daidai sahu, na shiga na soma mashi kwatance yadda zai gane. Mun jima ƙwarai da shi sannan ya ce ya fahimci inda nake nufi, sannan muka ɗauki hanya. Yana jaddada min kuɗi na fa ga yawan su. Ka bari in na sauka ga ban baka ba sai kai ƙorafi ko? Ai fasinja munafukai ne, sai ka kai su inda suke so su baka kuɗin da ba su ba ne ba. Cikin takaici na ce, to ni bana ɗaya daga cikin su malam, kar ka yi jam'i da ni. Cikin takaicinsa na ce, sai ko ya ce to Allah ya sa baya ban da ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. Tsaki kurin na ja ne masa banza muka ci gaba da tafiya. Gabana mugun mugun faɗuwa yake ganin mun kusa isa, jikina ya fara tsima yana ɗaukar wani irin sanyi, hankalina yana kuma tashi. Ta bakin santa na ga mutane da yawa, ga mashina da ababen hawa sun cika wajen, sai dai ya je baki baki ya ce nan zan aje ki, na kamar ma rasuwa aka yi unguwar ba ta shiga ba ta shigowa. Ji na zuciyata kamar za ta faɗo ƙasa. Ban san a wane yanayi nake ciki ba. Duk kuɗin hannuna na bashi na fara tafiya cikin tashin hankali. Ina jin sai na cewa, ke kanki ɗaya kuwa, kin san ko nawa kika bani? Zo ki anshi kuɗin ki kar na tafi fa. Ba ma ta shi nake ba, burina na gano ƙofar gidanmu in san cewar ba nan ne aka yi mutuwar ba. Sai in ji nutsuwa tukunna, amma da alama kowa ya rasu daga cikin gidanmu ne. Bari jikina ya fara na fara rasa kaina, ga dukkan alamuna ba jima da dawowa daga makabartar ba ma. A haukace na idasa shiga cikin gidan, ban damu da mutanen da ke ta shiga suna fita ba. Tana tsakar gida nake jin kuka, Zainab tana cewa Allah ya ji kanka baba, Allah ya gafarta maka. Ban san da na zube a tsakar gidan ba ni ma a sume. To sanda na ga farka na ga innan mu bisa kaina da Zainab na ta kuka har lokacin. Sai wasu mata su biyu, yayan mu yana tsaye can bakin ƙofa ya rungume hannuwansa. Idanunsa sun yi jajir kamar ya sha kuka. Innan mu riƙe da hannuna haka nake kallon su, ban san ma na buɗe ido na ba. Sai da ɗaya daga cikin matar ta ce, kin ga ta tashi. Da sauri innan mu ta dago cikin rikicewar murya take cewa, Murja, Murja baki mutu ba ko? Murja kin dawo gare mu, na gode ma Allah. Sai dai gashi kin zo ranar da abban ku kuma ya shiga. Mu duka ni da ita da Zainab muka saka kuka, haka muka rungume juna muna kuka kamar Allah ya mana wahayinsa. Kuka ne nake wanda nake jin bakin ciki har kan harshe na. Ba mai rabuwar daɗi da babana ba, sannan na dawo a ƙwararren lokaci ya koma ga ubangijinsa. Wannan wani irin abu ne? Bakin ciki na shine baba ya tafi da fushi na. Ina zan kai wannan zanubin? Matan da yake ta ba mu haƙuri, ɗayan na cewa ki haƙuri, baya buƙatar kukan ku, addu'a za ku masa, kuka ba zai amfana mishi komi ba. Ko ya san kun yi babban rashi, amma dai idan kuka yi haƙuri Allah zai sanyaya muku ranku. Haka Allah ya hukunta cewa duk wanda ya zo sai ya koma. Ba wanda ya ce da ita komai, na kankame innan mu kamar zan maida ciki na. Nake cewa innan mu baba ya tafi bai yafe min ba, innan mu ya zan yi da raina ne? Ina zan saka raina na ji sanyi ne? Na yi nadamar kasancewa ta a cikin ahalin Alhaji Abdallah. Duk da haka bata faru ba, duk da haka bata faru ba, innan mu ya zan yi? Baba ya yafe min? Ya zan yi innan mu? Sharshi hawaye take tana cewa babanku ya yafe miki Murja, ko kwana baki da tafiya ba ya yafe miki. Mutuwarsa na da nasaba da abin da ya yi miki, saboda tun daga lokacin bai sake lafiya ba, kullum jininsa a sama yake. Bai fara samun dan sauƙi ba sai can kwanaki an daɗe da ƙannen yallaɓai, ƙanin yallaɓai ya zo shi da wannan tsohuwar mai aikin tasu uwa ne, suka mai dukkan bayanin abin da ya faru da ke. Babanku dai ya yi da na sani ƙwarai da korarki Murja. Kuka riri haka yayi ta yi yana tambayar ko kina wajen su, suka ce su ma neman ki suke, ba san inda kika tafi ba. Wannan abin ya sake mai da ciwon nasa sabo, haka ya ta rashin lafiya, ko kasuwa baya iya zuwa. Sai da ya sami yaro yana zauna mashi, da ciwon ya ƙarfi dole aka kai ga kwanciya asibiti. In bacin kuɗin da yallaɓai yake yawan turowa da kila ba zai kawo yau ba ma ya rasu. Sai ga da kika dawo kuma sannan ya ce gagarin ku na. Bai da wata magana sai taki, kullum sai dai ya ce ku nemo min Murja na tuna, ku ce mata na yafe mata dawo gare ni, zuciya ce ta tunzura ni da yin abin da ne mata din. Ƙarshe dai ya tafi ba rabon ku sake ganawa, ashe rabuwar ku kenan a waccan ranar. Kuka na ya ƙaru sosai kamar yadda yayan mu ke share hawaye. Zainab har baka jin sautin kukanta saboda tsananin shaƙewa da muryarta ta yi. Wani mugun zazzaɓi ne ya sauko mani, ko ido na bana iya buɗewa. Hankalinsa ya sake tashi, yayan mu ya nemo allura a kai mu. Tunda na kama bacci ban tashi ba sai bayan sallar magariba. Fura mai madara da kwakwa da ayaba yayan mu ya siyo min saboda bana iya cin komai. Na ji daɗin ta kuma Sosai. Sallah ne da ake bi na azahar, la'asar da magrib ɗin. Na gama na je na watsa ruwa, mutane sun watse sai maƙota kurum. Sai da dama ba wani dangi gare mu ba. To anan za mu tsaya, sai ku biyo.